Yauwa, daga ƙarshe akwai, kafin mu tashi, akwai magana akan wata shinkafa da muka ga an kama a Kano, wacce Muhuyi Magaji Rimin Gado da shi da 'yan tawagarsa muka ga sun yi ƙoƙari sun kama wannan shinkafa, wacce ake zargin shinkafa ce wadda aka bayar a raba wa talakawa aka yi gaba da ita. To, da farko dai muna jinjina ga ita wannan hukuma da ta yi wannan aiki na musamman. Ba da bayan haka, sannan muna roƙon wannan hukuma da ta yi adalci kamar yadda muka ga alamun lallai kusan ga dukkan alamu abin da zai tabbata kenan gurin ƙoƙarin ganin an fito da wanda su ne asalin masu wannan shinkafa. Kuma lallai kamar yadda muka sani, wannan shinkafa da aka kama, in dai ta tabbata wacce shugaban ƙasa ya bayar a raba talakawa ce aka je aka ɓoye ta a wannan wurin, lallai ba za mu taɓa rufe baki ba, dole mu yi magana mu tabbatar wa da mutane wannan ƙarshen zalunci kenan. Domin duk halin da 'yan Najeriya ɗin nan suke ciki, cikin wannan bala'in da ake ciki, a ce a wayi gari a ba da shinkafa ba kuɗi ba, gwara ma in kuɗi ne watakila ka iya cewa an tura akawun ɗinka ka ji ƙyashin ka cire ka raba jama'a. Amma shinkafa wadda ni na san duk wanda ya ɓoye wannan shinkafar wallahi ya fi ƙarfinta, kuma shi ba abinci yake nema ba. Amma abin mamaki, talakawan da suke neman abinci aka bayar a raba musu, sai gashi watakila wasu bayanan ma suna fitowa cewa shinkafar nan ba ta jihar Kano bace kaɗai, watakila an kawo ta ne daga waɗansu guraren da shugaban ƙasa ya bayar don a raba aka yi sama da faɗi da ita. To, abu na gaba nake so kuma in ja hankali akai ga dangane da mutanen da tun kafin a gama fitar da sunayen mutanen da suka yi sama da faɗi da shinkafan nan, kusan wasu har sun fara kafe hotunan waɗansu mutane suna kiransu da ɓarayi a zuwan cewa su ne masu wannan shinkafa. To, jan hankalin da za mu yi kurin guda ɗaya ne a matsayinmu na musulmai, lallai yana da kyau mu san lallai Allah subhanahu wa ta'ala lallai ya koyar da mu yadda idan labari ya zo kowane iri ne za mu karɓe shi kuma za mu bi shi ta yadda za mu tabbatar da gaskiyarsa ko ƙarya. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, lallai ku sani duk lokacin da wani labari ya zo muku, domin Allah ta ce in ja'akum fasiqun binaba'in. Abinda malamai suka ce, in ja'akum fasiqun ɗin nan, kowane irin labari ana ɗaukansa a matsayin shine fasikun ɗin asalin labarin, domin kowane labari yana iya zama gaskiya kuma yana iya zama ƙarya, matuƙar ba ayar Ƙur'ani aka karanta ko hadisan annabi aka karanta aka fassara ba, ko kuma ba daga bakin annabawa kai tsaye aka ji ya fito ba. Saboda haka yana iya zama gaske kuma yana iya zama ƙarya. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka imani, lallai idan labari ya zo muku, to farko kafin ku yadda, lallai fatabayyanu, ku tsaya ku yi bincike. Shine wanda su Muhuyi Magaji Rimin Gado kuma muna musu jinjina suke ƙoƙarin yi, shine bincike din. Domin abin da yasa ake so a yi binciken, Allah ya faɗi dalili, an tusibu qauman bi jahalatin, kar ku zo ku faɗa wa waɗansu mutane akan jahilci, ma'ana kar a ci mutuncin waɗansu mutanen da ba su da laifi kan wannan abin da ake zargin su. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kuma mutum ya wayi gari yana mai nadama. Domin duk wanda a yanzu kafin a karkare bincike sai duk ka ga mai kafe waɗansu mutane, ko 'yan jam'iyyarka ko 'yan jam'iyyar da ba taka ba, sai ka kira su da ɓarayi ko ka ci mutuncinsu da ka jin cewa an kama shinkafa, to ran da ta bayyana kuma ba su ba ne ba, kaga dole zaka wayi gari kana mai nadama in ka san me ake nufi da nadama. Saboda haka shi yasa da wannan lalle muke roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ƙarfafi wannan ƙungiya, kuma da Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara tona asirin waɗanda ba su son jin daɗin talakawa, ga waɗanda in an ba su haƙƙin talakawa suke dannewa.